Littafin Gidan Gadara. Littafi na 8. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah kuma su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, cikamakin annabawa, imamul mursalina, shugaban manzanni, katimul anbiya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan wuce cikin labarin kawai don jin yadda za ta kasance. A littafi na 7 dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, inda Hajiya Bilki ta faɗi a sume saboda baƙin cikin sace mata gwalagwalanta da aka yi. To yanzu a littafi na 8 ɗin ma da yardan Allah daga nan wajen zan ɗora. Hajiya Bilki na faɗuwa a take ta suma saboda baƙin cikin sace mata gwalagwalan nan da aka yi, wadda ta zaɓe su ta ɓoye su ba tare da sanin ma Ismail ba, domin kar ta tatike hannunta gaba ɗaya. Sai gashi Haule ta ɗauke. Nura da Ismail suka yi cirko-cirko suna kallon halin da ta shiga. Nura ya ce mata, Nura ya ce, "Wai me ya same ta ne?" Ismail ya ce, "Jakan gwalagwalanta ne Haule ta sace." Yana jin haka a razane sa wani uban ihu ya ce, "Ina Haulen take?" Cikin ƙara je yake magana. Ismail ya ce, "Haule kuma ta yi sata ne za ta tsaya? Wai sai dai kawai ta ƙara gaba. Sai da na ce ta dinga lura da ita ta ƙi, gashi yanzu nan ta dira ta yi abin da ba haka ba. Gashi kuma ba hakan ba, kuma irin maganan da nake faɗa kenan ana renawa, hakan bai yi ba ai." Nura ya ce, "Haka ne kam." Ya ja ragowar gurguwar ƙafarsa, ya buɗe firij, ya ɗauko robar ruwa mai sanyi ya watsa mata a fuska. Jin kaɗan ta dawo daga dogon suman da ta yi. Nura ya ce mata, "Yanzu ya za mu yi kenan? Yanzu kan za mu yi wa ya za mu yi kuma? Waye ma ya san inda take? Shi ya sa ma fa saukar mutumin da baka san inda yake ba akwai matsala." Ismail ya ce, "Nan na dai faɗa miki tun farko, yanzu mecece abin yi? Me za mu ce wa mai mayafi? Ba mu da kuɗin jirgi kenan." Ta ce, "Ina, ai zai rena mu, gara dai kawai a sauya dabara. Kayan ɗaki na tunda masu tsada ne, a haɗa kujerun da na falon a sayar, ƙila ko da za a yi maka ciko ma to kaɗan ne." Ismail ya ce, "To in dai kaɗan ne ka aiko shi ma zai cika mini." Ta ce, "Maza yanzu dai ka je ka samo mana masu saye kawai." Ismail ya tafi ini guda ya rasa mai sayan kayan nan. Duk dillaliyan da ya je gidanta, da zaran ta ji cewa gidan gadara ne, to sai dai kawai ta ce ba za ta saya ba, sai ya tafiyarsa. Ta ce, "To wai yanzu kam ya zai ne haka ya shiga gidan? Waye ne zai yarda ya shiga gidan tantirai, gidan kisa, ya je ya sayi kaya?" Wasu kuma cewa suke yi an rasa na kashewa saboda kowa ya gudu, shine za a fake da sai kaya a cuci mutane. To babu mai zuwa. Jin irin shaidar da aka yi wa gidan ne sanya jikin Ismail ya mugun sanyi, ransa ya ɓace. In har suka karɓi gidan nan, to ya zama dole ne a fahimtar da jama'a ta hanyar yaɗawa a kafafen yaɗa labarai domin su saki jikinsu da gidan. Sai kuwa Ismail da ya je ya ɗauko musu, ya ɗauko masu saye, aka yi cinikin komai na gidan suka saya kamar kunjun bankuna dai. Sannan suka kwashe kayan nan suka bar su fanko. Nan fa suka zauna suna ƙirga kuɗin su. Ismail yana kallon idon su cewa yake yi, "Ai ta ƙare muku yan tsiya kawai, dama ai an ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Yanzu dai sai kuma maganar fidda ku daga cikin gidan nan." Duk aransa yake wannan magana. Ya tashi game da cewa Hajiya Bilki, "To mama, ni yanzu zan tafi na kwanta, domin kuwa ina so na tafi da wuri ne." Tace, "Ismail, Allah ya tashe mu lafiya, amma dai yanzu abin da za a yi, ka tafi da kuɗin nan ka ajiye a wurinka, domin ni tsoro ma yanzu ya kama ni." Ya ce, "To babu damuwa mama." Ya tafi ya bar su. A wannan dare kuwa, daren ko kaɗan Hajiya Bilki da Nura ba su rintsa ba, ganin me doki yana neman dawowa kuturi. Wannan kenan farko kuma somin taɓi daga littafin Gidan Gadara, littafi na 8. Gari na wayewa Ismail ya gama shiryawa tsabe shiga sallama da Hajiya Bilki da Nura cewar shi fa zai wuce. Har kuka Hajiya Bilki sai da dai akan wai saboda sabo, nan kuwa tana yi ne saboda kissa, kar ya ce bata damu da shi ba. Kawai sai gashi ya tashi ya fice yana dariyar keta a jiki. Kai tsaye gidansu ya wuce da farin ciki na samun nasara, domin ya yi bankwana ne da zaman gidan Hajiya Bilki. Yana shiga gidansu ko su dajinsa ya gani a zaune a harabar gidan cike da fara'a da sakin fuska. Wani farin ciki ya kama shi tunda Ismail ya zo ya masa waya cewar nasara ta samu, ya labarta masa abin da ke faruwa da yake na farin ciki kamar me.
Ismail na shigowa rungumar sa Daɗi ya suka yi cikin falon sa. Momi na nan a kwance da abin yawo. Wato kurtun zuban yawun na an zuba toka a ciki. Ya zauna kusa da ita ɗan ta haɗa ransa. Haba momi, ke ma wai da girman ki kina irin wannan? Akan hakan fa muke ta faɗa da Raudat. Momin sa dai bata ce masa komai ba, kallon sa kawai take ta kawai da kai. Shi ma hakan bai sake mata magana ba, ya gaishe ta, ya yi mata ya jiki, ta ce da sauƙi. Sannan suka fara magana na kan gidan Hajiya Bilki da uban ɗin, inda uban yake cewa, Ismaila, a yau hakan nan ka ƙare aikinka a gidan Hajiya Bilki, ka cika alƙawarin da ka ɗauka. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya maka albarka. Saura kuma me? Yanzu za ka je ka zauna da iyalinka nan da tsawon sati 3. Daga nan sai mu shirya mu je can inda za a yi maka aikin fuskanka. Dama ni ne na yi maka magana inda za a yi. Na yi waya da likitanka Dr. James ta waya, na sanar da shi maganan, ya ce mini ya amince. Na tura masa da hotonka ta intanet ya gani, ya ce zai yiwu a mayar maka da fuskar ka ta da, amma aikin yana da wahala kuma yana da matuƙar wahala fiye da na farko, kuma kuɗin da aka kashe zai fi na farkon da aka kashe, domin komai a halin yanzu ya yi tsada. Na amince masa da na yadda zan biya, don dai kawai na da maka da farin cikin ka. Don haka tuntuni na tura masa kuɗin nan ta akawun ya canza, domin haka ya fara aiki. Ya ce ma ya gama haɗa fuskan ɗin, insha Allahu nan da sati 4 komai zai kammala, sai a fara aiki. Shi yasa na ce maka to nan da ka huta da matanka nan da sati 3. Ya ce na gode Daddy, Allah ya ƙara girma, ya sanya da ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Na manta, ban bari in kira maka Faruk ku gaisa, ka ƙara yi masa Allah ya saka da alkhairi, domin a makon jiyan nan ne aka kammala bikin nan nasa. Ka san na ce masa ba za ka je ba saboda matsalar fuskar ka da ta zo ɗaya da tasa, zai iya zama abin tsegumi a wajen jama'a. Ismail ya ce haka ne kam Daddy, to na gode. Yana karɓan waya suka fara hira da Faruk, yana ta zolayar Faruk da kuma ango, ango ka sha kamshi. Hakan ya ci gaba da yi. Nan dai suka gama gaisawa, sun jima suna hira. A ƙarshe sanarwa Faruk cewa ya sanarwa abbansa lokacin da zai yi aiki ya taho. Faruk ya masa addu'ar Allah ya sanya a yi asa'a, sannan suka yi sallama, ya miƙa wa daɗin wayar. Tashi ya yi game da duban uban da Hajiya Fatima, ya ce Momi, bari in ƙarisa. Ta ce to sai an jima. Ya miƙa wa uban hannu suka yi musabaha. Da yake shi Alhaji Hamisu simple ne, babu ruwansa, ɗansa tamkar abokinsa ya mai da shi. Ismail ya ɗauki jakarsa ya wuce ɓangaren sa. Ya yi mamakin ganin ƙofar ɗakinsu a buɗe, domin koyaushe Raudat cikin kulle kanta take. Ya tura ƙofar ya shiga, ya same ta tana gyaran shimfiɗan gado tsaf, tana tsaftace ɗakin nan. Ga ta kunna wani daddaɗan ƙamshi na turaren wuta wadda ya gauraye ɗakin da daddaɗan ƙamshi, kuma ba shi da hayaƙi. Ta yi kwalliya ne cikin wani irin jan leshi mai kyau, mai fari, mai ratsin fari. Ya yi mata kyau matuƙa ba kaɗan ba. Ta yi kyau sosai, ɗinkin nan ya matse ta, da yake cikin jikinta ya ɗan taso, ya ɗan yi tsayi jikin nan kaɗan. Ta yi wani irin fari, ta yi wani irin kyau sosai, jikinta nan yana fidda wani ƙamshi mai daɗin gaske na shaƙa. Ismail ya lallaɓo ya rungume ta ta baya har sai da ta tsorata, ce masa wayyo Allah na. Ya ce haba dan Allah, ke fa da tsoro kike wallahi. Ta waigo ta ce la ya Ismail, ina ta tunanin ka, ashe kana tafe. Ya zauna a gefen gadon, kana ya jawo hannunta ya zaunar da ita kusa da shi, ya ce ke sai yau ne kike tunani na dama Raudat? Lallai na yarda da sauran ƙauna a cikin zuciyar nan take. Ya shafi ɓangaren zuciyar ta ya ce ya dace a ce kin yi ƙoƙari kin ninka akan yadda kike min na da. Murmushi ta ce au, ka rena wannan ƙaunar da nake nuna maka? To ka shirya karɓan ta yaron. Sai kuma ta yi shiru. Ya ce ta yaron wa zan shirya karɓa? Sai ta wayance wayar ta ce da ta yi ƙara, ta ce to don haka ta ɗaga wayar da sauri. Sunan ganin sunan Momi da ta kira ta ne yasa ta ɗaga cikin girmamawa. Momi ta ce mata, Raudat, kada ki kuskura ki sanar da Ismail cewa kina da ciki, domin fuska za a yi masa aiki za a koma can. Idan har ya san hakan to ba zai iya haƙuri na wata 3 da zai yi a can ba, kuma an ce wata 3 zai yi kacal ko kuma 4. Raudat ta ce to Momi. Ta ajiye waya ta ce wayyo Allah, Allah ya so ni. Ta ce wace irin magana ne? Ta ce a'a, maganar mu ce da Momi, aiki ta sani shine na manta, Asiya ce ta yi. Ya ce oke, to faɗa mini na shirya karɓan ɗa, wani irin yaro kenan? Ta ce ba fa haka nake nufi ba, so nake in ce maka ba haka nake so in ce maka ba fa, wayar Momi ce ta ruɗa ne. So nake in ce maka ka shirya, zan nuna maka so kamar ƙaramin yaro, haka zan tarairaye ka in tattale ka, shine fa ka ga haka.
Dariya ya yi game da wani irin rungumanta tare da kisan ɗinta. Inin wannan rana dai haka suka yi shi har azahar. Ismail da Rauda suna makale da junansu, suna faranta wa juna rai. Ba su son abin da zai raba su. Don haka suka kashe wayoyinsu gaba ɗaya. Yau sallan azahar da la'asar ɗin ma Ismail a ɗaki ya yi ta. Bayan da suka yi wanka suka gama komai, wani matsanancin son matarsa ne ya fara narkuwa a zuciyarsa, yayin da ita kuma take ƙoƙarin faranta masa, don dai kawai tana ɗauke da cikinsa a jikinta. Yayin da Raudar ya shiga wata na huɗu cikin nan nata, Ismail ya so ya gane cikin, domin maranta ya wani irin tudu da ɗan girma, ya yi tauri. Ya shafa ya sake shafawa, ya ce, "Raudat, wai me ya samu maranki ne na ga yayi tudu ya ƙara tauri da girma haka?" Ta ce, "Babu komai, baka taɓa lura ba ne, dama haka marata take." Ya ce, "Eh kam, to zai iya yiwuwa, domin ma to yaushe na samu sakewa da ke bare har na gane haka? To amma kina gani hakan ba wani matsala ba ne ko illa?" Ta ce a ranta, farin ciki dai idan na faɗa maka sai ka kusa hauka saboda murna. Kawai sai ta yi murmushi ta dube shi ta ce, "Babu illar komai." Da ya ji tana wani irin da ta ji yana lallatsawa har sai da ta ɗan ji zafi da ɗan ciwo, ta janye hannunsa ta ce, "Ka manta da wannan babin kawai." Sai ta fara yi wani irin kisin nasa da sumbatarsa domin ya manta da wannan batu. Hakan kuma ta yi ƙoƙari take biye mata, aka manta da wannan magana, aka shashantar da shi. Sati guda cibiye da matarsa, ko waje bai fita ba, bare ma wani abu. Dama ya cire layin da yake aiki da shi a gidan Hajiya Bilki ya ajiye, saboda ya san za ta iya kiran layin nan bata same shi ba. Sun yi kuwa da shi da zaran sun sauka a ƙasar zai kira ta. Shi ma Alhaji Hamisu ya kashe wayoyinsa tsaf, wato layin da yake kiran Hajiya Bilki da shi daban-daban ne. Ya sauke su gudun ma kada ta dame shi da kira. Dama sababbin layi ya siya har wajen guda nawa saboda wannan harƙalla ta gidan Hajiya Bilki. A nata ɓangaren kuwa Hajiya Bilki ta ga al'amarin nan na Ismail ya ɗaure mata kai, domin kuwa sun yi da shi idan har ya sauka za ta kira shi, amma shiru, tana kiran wayar ta kai ta ki shiga, ko yaushe layin a kulle take. Ta yi tunani ai tun da je wajeje bai dace a ce ita ce za ta kira tsohon layinsa ba, bai dace da hakan ba. Sai kawai ta yi shiru, shi ya kamata ya kira ta, domin kuwa layinsa ba zai yi aiki a can ba. Wannan tunani ne yasa ta ɗan ji sanyi, ta gwada layin nan nasa. Fargabanta daidai Allah dai ya sa lafiya, domin kuwa yadda ta ba wa Ismail yarda ta san ba zai cuce ta ba, sai dai kuma in akwai wata matsala ne na daban. A haka Allah sarki, a haka dai ta kulla wannan ta saka wancan, kullum aikin ta kenan. Gashi dai yau an waye gari abinda za su ci ma ba su da shi a cikin gidan. To gashi ta shiga suturun, ta shiga sayar da suturun da suke amfani da shi domin awo su wuce fa ne. Kullum da kanta take zuwa kasuwar mata a kuma Rimi asibiti, ta je ta sayar da kaya, ta yau awo, daga can ta dawo gida. Kullum tunaninta kuɗi sun kusa dawowa, tun da dai tana lissafin irin motocin da za ta saya da kuma irin suturan da za ta ɗinka. Har ta zo ma tana lissafin ko ma menene dai Allah ya dawo mata da kuɗin nan. Bata san ma cewa dukiya kan in ta yi kuka a hannun mai su take kwana ba. Don haka kuɗi dai sun koma lalitar mai su. Yayin da a gefe guda kuwa Alhaji Hamisu duk muguwar barnan da ta yi masa akan kuɗin nan bai damu ba, shi dai kawai burinsa ya ga ya tatike abinsa kawai. A yau ne Ismail suka shirya da Raudar za su je gidan Inna domin ya yi mata sallama, kasancewar sauraron tafiyar shi saura sati ɗaya kenan tafiya. Sun shirya tsab a cikin wata shadda ginza ruwan kofi, sun yi matuƙar kyau sosai, sai kamshi yake ta fita daga jikinsu. Ismail ya fito daga mota mai duhun gilasai, kasancewar baya so a samu akasi ya haɗu da Nura ko kuma Hajiya Bilki, domin a halin yanzu ya tabbatar wa kansa dole ne fa su fito neman abin da za su ci. Ya ɗauki mota sai gidan su Raudat. Raudat ce ta fara shiga cikin gidan da sauri, ta bar Ismail yana kulle mota bayan ya sauke su tsarabar da suka yi musu. Tana shiga kuwa da murnanta tana kallon tana shiga gidan, kallon da babanta ya mata shi yasa ta yi turus, jikinta ya mugun sanyi. Da yake ya wani irin haɗa rai sosai ya ce mata, "Menene ya kawo ki?" Ta ce, "Ni da ya Ismail ne fa." A ce, "A to ai na faɗa miki in dai har zaki zo min gidan nan ba da maganan alheri ba, to ki koma." Ganin shigowar Ismail ne ya sa shi ya saurin shiru, bai karisa abin da yake son faɗa ba, gami da sakin fuska cikin murmushi ya ce, "Au, lallai ashe da gaske take yi, tare kuke." Ismail ya shigo game da dire kaya ya ce, "Tare muke, Abba." Sannan ya zauna kusa da shi suka gaisa, ya gaishe da Inna. Bayan Tambayar lafiyar mutanen gida da kuma abin da ba za a rasa ba, Ismail yake sanar musu cewa zai yi tafiya ne a ƙarshen makon nan domin aikin canza masa fuska, a mayar mishi da fuskan shi ta da. Abba ya ce, "Tab ɗijan ko ɗijan, wani aikin sai nasara." Wato dai su dai Allah ya hore musu basira iri-iri. Yanzu Ismail, sai a mayar maka da fiskar ka ta da? Ya ce, "Sosai ma, har an yi fiskan ma. Kin ganta, ya turo mini ita ta intanet, ya turo mini." Ya buɗe tafkekiyar wayarsa yana nuna musu hoton nan tartar ta kan fiskan Ismail ɗin ta ainihi. Sun yi matuƙar mamaki. Ismail duka yana nuna musu. Inna ta ce, "Fata ce kuma fa ta gaske, Ismail?" Ya ce, "Allah shi ne masani, inna, amma dai da ke abin kamar tsafi ne, a yanzu za ki ga komai ya yi daidai tamkar tawa ta daɗin kuwa." Ta ce, "Haka ne kam. Yanzu yaushe ne za ku yi tafiyan?" Ya ce, "Sai rana ita yau." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Sun jima suna hira har wajen azahar. Inna ta musu dambun shinkafa, ya ji gyaɗa da man gyaɗa ba da yaji ba kaɗan ba, ya yi taushi sosai, sai kamshi da yake ta zubawa. Suka zauna suka ci suka koshi, sannan Abba da Ismail suka tafi masallaci don sallan azahar. Ita kuma Raudat da Inna suka yi tasu a gida. Bayan da suka idar da sallah ne Inna ta dubi Raudat take cewa, "Raudat, na ga kin yi kyau sosai, jikinki ya ɗan ɗanyace kaɗan, ko dai ciki kika samu ne?" Raudat cikin kunya ta sunkuyar da kai game da kunya ta ce, "Eh, na samu ciki, inna, amma mominsa ta ce kar na sanar da shi, domin kuwa idan ya sani ba zai taɓa yadda ya zauna a masa aikin nan da daɗi rai ba. Ta san halinsa akan san yara ƙanana." Inna ta ce, "Ki ji mu da wata irin wahala don Allah da wani wata baiwa. Ta ya za a yi mutum da cikinsa wai don kar kawai ya yi ɗoki a ce ba zai sani ba?" Ta ce, "To ai suna tsammanin ɗokin nan nasa zai iya jawo matsala a aikin da za a masa." Ta ce, "To shikenan, nawa ne watannin cikin?" Rauda ta ce, "Ya shiga wata na 5." Ta ce, "To Allah ya inganta ya baki lafiya lafiyarki. Gashi nan ya ce sai ya yi wata 3 ko 4, a taƙaice dai kenan sai ma kin zo haihuwa zai dawo, ko kin kusa ko kuma kin haihu ma ba zai ma ga cikin nan naki ba wataƙila." Raudat ta ce, "To gashi nan dai, inna." Raudat ta ce, "To gashi nan dai, inna, ni ma ban sani ba." Suna cikin hira ne suka dawo, don haka suka yi shiru. Suna shigowa Ismail ya ce, "To Raudat, tashi mu tafi gida ko?" Ta ce, "To." Ta miƙe. Inna ta ce, "Da wuri za ku tafi ne, Ismail?" Ya ce, "Eh wallahi inna, akwai inda za mu je ne da Daɗi da la'asar, in dai ba fasawa ya yi ba. Ko na bar Raudat ne, in mun dace na zo na ɗauke ta." "Saboda me?" in ji Abba. "Kai, ɗauke ta ku tafi abin ku. Haba, wannan wace irin magana ce kike yi haka, inna? In kina son ganin ta, ai kin san gidanta. Kai da Allah ku tafi, mun gode, Allah ya ba da lada." Ismail ya ce, "Amin amin Abba, ta so mu je kawai." Bai dai so barin nan nata ba. Kawai ta ɗauko jakarta suka yi sallama suka shige. Ya tada motar suka yi tafiya. Bayan da suka hau titi ne Rauda ta ce, "Wai yaushe zaka koya mini mota ne, ya Ismail?" Ya ce, "In na je aka yi mini wannan aikin fiskan, aka yi abubuwa da dama, to kin ga za mu je ko ina da ke, sai mu sauke farali in muka je hajji. Sannan ina so za mu je waje da dama mu ɗan huta a ƙasashe da dama. Kana in ya so sai in saya miki mota. Wannan kuma abu na biyu kenan da nake sanye." Ta ce, "To ai shi kenan, Allah ya ba da ikon yi." Ya ce, "Amin." Bayan da suka isa gida ne ya samu Daɗi har ya fito yana laluben wayarsa, don haka sai ya ajiye Raudat ya ɗauki Daɗi kawai suka fita. Raudat tana kwance har kusan ƙarfe 10 bai dawo gida ba, har 11 bai dawo ba sannan suka dawo. Wannan lokaci dai Raudat ba ta yi bacci ba, ta yi kwalliyanta cikin wani irin lace mai kyau ruwan milik mai dogon mai ado na purple ɗin fulawa a jiki. Ta haɗu ta yi kyau sosai, tana kwance amma dai idanunta biyu. Ismail ya shigo game da sallamarsa, ta amsa ta tashi zaune. Wajen tashi ne sai da ta ji bayan ta ya wani irin riƙe mata, ya yi mata wani irin yanayi. Abinka da mai juna biyu ba za a rasa 'yan laulaye-laulaye da kaside-kaside ba. Ta yamutsa fuska game da cije baki da ƙarfinta ta miƙe. Ismail ya iso tare da cewar, "Au, haba Raudat, me yake damun ki ne haka kuma?" Ta daure ta ƙaƙalo murmushi a fuskanta. Da yake Ismail yana da saurin karantar yanayin mutum, sai kawai ya gane halin da take ciki. Murmushin nan ma ƙago shi ta yi na dole. Sai ya zauna yana cewa, "Ya dace fa ki faɗa mini abin da yake damun ki tun kafin dare yayi. Ya dace ki sanar da ni mu je asibiti tun wuri." Tana jin abin da ya ce sai kawai ta ce, "A'a, haba, ba za dai a wani abu ba, kawai ka bari bayana ne ya ɗan riƙe mini shine ka gana haka." Na yana tana jin haka kawai abin da ya ce sai ta ce, "A'a, kai dai ka bari, bayana ne kawai ya ɗan riƙe min fa shi yasa ka gana ya haka." Ya ce, "Okay, Ai ke ce kika fiye son aiki da yawa, in kin shiga kicin nan kamar me kina aiki, idan na yi magana ki ce suya kike yi. To menene amfanin su ɗin su Asiya? Momi fa ta ajiye su ne domin su dinga mata aiki tana biyan su. Kafin ta yi magana kawai ya auna gami da fisgota da ƙarfi, ya wani irin jawo ta da ƙarfi ya riƙe ta. Wani irin fisgota ya da ƙarfi, bari in danna miki bayan nan naki ko za ki samu sauƙin ciwon ɗin. Ai bata san lokacin da ta ƙwala wani irin ƙara ba, domin wani irin ciwo da ya soke ta a maranta da tsakiyar kanta ta ji shi. Ta ce, na shiga uku Ismail, marata. A cikin ruɗewa ce, me ya same ki? Ta ce, ka san ina da. Sai kuma ta yi shiru tare da cije leɓe ta ce, wash Allah, kina da mai Raudat, me da ke damun ki, kina da me? Ta yi wani irin shiru, ta yi lugub, ta kwantar da kai a jikin shi tana jan numfashi saboda ciwon da yake addabar ta a mara. Sai can ne ta ji sauƙi, ta ɗago kai cikin tsananin damuwa tana so ta tona asirin kanta da kanta. Ta miƙe kawai ta ƙi sanar masa dalilinta. Ta ce, to yanzu ina ne yake miki ciwo? Ta ce, ai yanzu kan na ji sauƙi jan da kai. To sannu, ko kin ci abinci ne? Ta ce, a'a, jiran ka nake ka damu. Ce in kin ga na yi dare irin wannan ki dinga cin abinci. Ta ce, to kenan. Kawai ta wuce ta haɗa musu abinci suka ci. A wannan dare dai sai da suka yi kwanan farin ciki matuƙa. Bayan da gari ya waye ne Daɗi ya ce, ya dace a ce mun je da ke domin mu yi wasu anti Sarki na sallama, domin ina ga dai satin nan za mu wuce. Ta ce, mu shirya mana. Bayan da suka gama shiri ne suka je ɓangaren Momi domin su yi mata sallama za su fita. Momi ta ce, ina kuma za ku je da safe aka? Ismail ya ce, gidan anti Sakina za mu je domin yi mata sallama. Ta ce, to babu laifi, ku tsaya na kawo muku saƙonta sai ku kai mata, domin ko dama ina tunanin inda zan aiki Maimuna ta kai mata, tun da dai kuwa za ku je ku kai mata kawai. Ta miƙa wa Ismail, ya miƙa wa Rauda, ya ce, to sai mun dawo Momi. Daɗi yana fito, yana ciki ne? Sai a ya fita ai tun da safe, tun ma da sassafe. Ce, oke, to sai mun dawo. Suka fita. Hajiya Fatima tana musu addu'ar a dawo lafiya, suka amsa. Duk inda suka gilma kuwa sai sun ba da sha'awa, domin ko sun yi matuƙar dacewa da junansu sosai, suna burge mutane. Hajiya Sakina tana zaune a falonta suna hira da wata maƙociyarta. Bayan su Ismail sun shigo ne suka gaisa da mata. Daga haka kawai suka fice, ta tashi ta fice, su kuma suka shigo suka zauna suka gaishe ta cikin farin ciki. Ta ce, daga ina haka kuke? Ismail ya ce, zuwa ne domin na yi miki sallama, a satin nan za mu tafi. Ta ce, Allah sarki, to Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, ya sa a yi aikin lafiya. Ya ce, amin. Ta dubi Raudar ta ce, ‘'yan mata, ya aka yi ne, ina momin nan taku ne? Raudar ta ce, tana nan lafiya, ta ce in gaishe ku. Ta ce, muna amsawa. Nan ta kawo musu abubuwan ceshe da makulashe birjik suka ini har dare. Daga nan suka shirya domin dawowa gida, har gurin mota ta rako su. Bayan da suka dawo ne suka wuce gurin Momi inda suka sanar mata sun dawo. Lokacin da Daɗi yake falo ce, Ismail, mun yi waya da Dr. James, ya ce za mu tafi ranar Monday ɗin nan, don haka ina so ka sani kwana 4 kenan ya rage, ka shirya. Ismail ya ce, Daɗi, Allah ya kai mu. Bayan da suka koma ɗaki na Ismail ya ce, kin ji ko ranar Monday zan tafi ko? Ta ce, to ai babu matsala, addu'ar da kawai zan yi maka Allah ya ba da sa'ar aiki. Ya ce, amin summa amin. Wato ke dai baki da damuwar komai a rayuwanki ko? Ta ce, babu wata damuwa mana, sai dai kawai ka san zan yi kewarka. Ya yi murmushi. Bayan kewa kuma ba? Ta ce, sai kuma batun to mama ta menene, kawai dai a bar shi kawai. Murmushi ya ce, ni dai na so a ce kafin na tafi na samu kyakkyawan labari game da cikin da muka samu. Ina so na ga ɗana Raudat na kaina, amma har yanzu shiru. Murmushi ta yi ta ce, za ka samu ai insha Allahu, kuma za ka samu, ka sa a ranka. Ya ce, to Allah ya sa. Ga mominan tana fama da ciki har Daɗi yana tarwar kai kamar bai taɓa ba. Raudat ta yi dariya ta ce, ai kai ma ka samu, idan ka samu kanka a matsayin hakan ai za ka yi doki fiye da haka. Ya ce, ai wannan gaskiya ne, tabbas sai na ninka Daɗi ma doki. Yau dai ita ce ranar da su Ismail za su tafi. Duk inda Raudat ta kai da juriya da haƙurinta da ɗauke kai akan rashin damuwarta da tafiyan nan na Ismail, sai da ta yi kuka ba kaɗan ba, domin kuwa sun shaƙu matuƙa da gaske. Tun ƙarfe 6 ya shirya saboda jirgin ƙarfe 7 za su bi. Duk da nauyin jikin Raudar da take fama da shi, bata nuna kasala ba, sai da ta tashi ta haɗa musu abin karyawa ya karya. Ga cikinta nan ya ɗan fara yin nauyi, ga gajiya da take shiga lungu-lungu ta jikinta wajen Ismail, saboda ganin cewa in ya tafi sai ta yi wata 3 kafin ta gan shi koma 4. Lallai kam gare ya samu gamsasshiyar nutsuwa tukun kafin ya tafi. Rauda ta shige kwamin wanka a nan bayi ta yi kwanciyarta ta gasa jikinta saboda ko ina ciwo ke mata.
Hoton abin da ya faru da ita ne jiya da daddare dinga dawo mata, wadda ya faru tsakaninta da Ismail. Allah sarki. Murmushi ta game da limshe idonta tana ƙara rimtsewa cikin kwamin wankan nan tana nutsuwa. Namijin duniya kenan Ismail. Bayan da ta gama wanka ne ta fito ta shirya cikin koriyar atamfar ta, doguwar riga ne ɗinkin nan da ya kama ta har cikin nan nata ya bayyana a fili, ya turo gami da ɗan yin tudu kaɗan. Ismail ya ɗaura zaren takalminsa ta tsaya a gabansa, kamshin turaren ta yasa ya ɗago. Yana ɗago kai ya kalle ta daga sama har ƙasa, sai ya murmushi game da jawo hannunta ya ce, "Kin yi kyau sosai, Raudat." Sai ya zo ya ɗora ta kan cinyarsa game da zura hannunsa a cikin cikinta ya ce, "Na ga cikinki ya yi tudu bayan kuma baki karya ba." Ta ce, "Haka ne rigar take yi mini, duk lokacin da na sata sai ta maida ni kamar wata mai ciki, shi yasa tun da na ɗinka ta sau biyu na saka ta, wannan ne sawa na uku." Ce, "Kin ga kuwa da ba dan Daddy ya ce za mu tafi ba za mu je da ke ba, to da sai ki rinka lura da ni idan aka min aiki." Ta ce, "Eh wallahi, to amma Daddy ya ce ba zan je ba, kawai mu zauna a nan." Shikenan, Allah ya sa a yi asa'a. Ya ce, "Amin." In kiran Daddy da ya shigo ne, don haka da sauri ya ɗaga wayar, shi kuma ya ci gaba ta ci gaba da ɗaura masa igiyan takalmi, domin kuwa ɗaya ne ya ɗaura saura ɗaya. Tana jira tana jin yana cewa, "A'a, ai na shirya Daddy, gani nan zan fito yanzu." To shikenan. Ya ajiye waya ta miƙe ta kalle shi sama da ƙasa, ya haɗu sosai, ga kyau, ga kwarjini, ga kuɗi, dan kayan jikinsa ma tana gani da takalmi da kayan kawai kana gani babu abin da suke faɗa sai kuɗi, kuɗi. Ya saɓi jakarsa ganin saurin nan da yake yi, bai ma ɗauki bai bi ta kan Raudat ba, kawai ya fito. Ta dai bi shi ne a baya. Duk mutanen gidan nan da ta gani a harabar gidan sai da ta ɗan yi dam don ma dai da hijabinta a jikinta. Ismail ya riƙe hannunta ya ce, "To ya zaki tsaya a nan? Zo mu ƙarisa mana." A sanye ta iso gurin domin ta tsani kallo a yi ta kallonta. Tana zuwa gaba ɗaya shi da ita suka durƙusa suka gaida Mommy da Daddy, sannan Daddy ya dubi Ismail ya ce, "Ai sai mu je ko?" Ya ce, "To Daddy." Ya saka kayansa a but ya kewaya ya shiga motar Daddy. Daddy shi ma ya shiga, direba ya ja suka tafi, in ya kai zai dawo. Nan dai suka yi sallama da kowa da kowa, ya ja suka nufi airport domin za su bi jirgin ƙarfe 8 na safe ne. Sai da suka fita sannan kowa ya koma ɓangarensa. Ana ta jajanta wa juna tafiyar nan tasu, domin kowa sai da ya ji babu daɗi, musamman ma Ismail wadda babu ruwansa da kowa ma, wasa kawai yake. In ya tattara masu aikin gidan nan ne yana ta yi musu barkwanci, ba za ka ce ma ɗan gidan ba ne sam. Ba shi da girman kai ko kaɗan, domin mai gadi ma abokin hiransa ne. Nan fa yake zama a wajensa su yi ta hira ba kaɗan ba, har shayinsu na buzayen nan yana sha, ba shi da kyama ko kaɗan. Hakan ne ma yasa yake sanya 'yan gidan nan a jikin shi, ba ruwan shi da wani abu. Bayan da suka isa airport ne suka gama komai, jirgin su ya sai da ya tashi sannan direba ya ga tashin su ya dawo gida ya sanarwa Momi da Raudat cewa sun tashi. Raudat kam ta yi kewar mijinta matuƙa, domin kuwa sati guda kawai, kwana 7 da tafiyar su, sai gashi ta kasa zama da nutsuwa, ta zama wata irin mareniya. Ashe zamansa a gidan ba ƙaramin ɗebe mata kewa yake yi ba. Tana zaune ne ita dai kawai tana ta tunaninsa, gashi tun da ya banda tunaninsa ba abin da take. Gashi tun da suka yi waya cewar za a yi masa aiki, har yau wayansa bai sake shiga ba. An yi aikin ba a yi aikin ba musan bata sani ba. Don haka sai kawai ta jawo wayar ta lalubi lambarsa ta danna kira. Tana kira sai ta ji wayar a kashe. Ta sake kira a kashe, ta neman lambar shi a kashe. Daga baya ta daure ta nemi lambar Daddy, domin kuwa dole kawai ta san halin da ake ciki. Nan take wayar Daddy ta shiga tana ringing, sai dai kunya kuma ta kama ta. Ta soma tunanin to me za ta ce ma Daddy. Bata aune ba sai ta ji ya ɗaga. Tana ta tunani. Amsa sallama kawai ta yi, ta yi shiru. Daddy ya ce, "Ya aka yi ne, Raudat?" Ta ce cikin ƙasa ƙasa da murya, "Daddy, na ji wayan ya Ismail a kashe ne tun da kuka taho. Sau ɗaya ya kira ni muka yi waya." Daddy ya murmushi ya ce, "Ok, ai an masa aiki ne, shi yasa kika ga ana ya yi ta ƙoƙarin kiran ki lokacin da za a masa aiki wayar ki a kashe." Ta ce, "Ayya, a kashe take lokacin ɗin? Ai dare ne mu a nan lokacin ɗin. Na kwanta akan wayar ne ina bacci, ban sani ba ma ta ɗauke, sai da safe na kunna ta. To amma dai babu matsala ko, Daddy?" Ya ce, "Insha Allahu ba matsala. Har yau ma bai farka ba, domin likita ya ce sai ya kai kimanin sati. Likita ya ce zai iya kai kimanin sati 2 kafin ya farka.
Sannan a hakan ne za a riƙa ɗora masa ruwa da abinci. To Allah ya bashi lafiya, Daɗi ya amsa da amin. Sannan ya ce, amma dai ba ku da matsalar komai ko? Ta ce babu matsalan komai, masha Allah. Ya katse wayar, ta koma ta kwanta tana tunanin mijinta, jinta take yi ina ma a ce a tare suke, ta dinga ba wa mijinta kula. Haka take ta tunani, ta ba wa mijinta kulawar da ya dace sosai. Ta yi lamo a kan gado tana ta tunanin Ismail, inda nema ɗan Hamza na yi lamo na ce zan dakata a nan, zan huta hutun rabin lokaci, sai dai ku tara mu tara a cikin littafin Gidan Gadara na 8 har yanzu bayan mun da daga hutun rabin lokaci. Littafi ne da Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Bayan na dawo daga hutu rabin lokaci zan ci gaba daga inda na tsaya. A huta lafiya, kana a samu cikin addu'a. Barkanmu da dawowa ci gaba da labarin littafin Gidan Gadara. Muna nan a littafi na 8 ne har yanzu. Kuma a inda muka tafi hoto rabin lokaci tare da tunanin Ismail, ta yi lamo a kan gado. To a can gefe guda kuwa al'amarin gidan Hajiya Bilkisu kuwa abin duniya ya yi mata zafi, domin kuwa tashi ta yi ta ɗauko takardun nan ne da ta ajiye su, sai na ragowar filin nan guda ɗaya da ya rage musu, wato katafaren filin nan wanda za a siya a yi kamfani da shi. Shi ne ta zaro takardunsa ta haɗa da takardun gidan nan ta ɓoye, wai duk dai don kawai su tsira. Don su tsira da wani abu ko da za ta je ta dawo ma. Don haka kuma ɗakin Nura ta shiga ta ciro takardun nan da suke cikin wani wuri can ta dawo falo. Yana gani ya ce, me kuma zaki da takardun nan? Ta ce, kamar yaya me zan yi da su? Baka ganin halin da muke ciki ne? Sai na tsaya maka dogon surutu ne? Duk mun bi mun tsiya sai abinci ko sutura suna neman gagaran mu. Dubi kunne na ma fa, ko ɗan kunne babu, wai sai ɗan kunnen ₦10 ne na siya akan wata mai kayan koli lokacin da na je kasuwa sai da kaya na a gurin matan nan masu sayan kayan hannu. To kai har ma zaka tambaye ni halin da muke ciki bayan kuma kana sanar da cewa ba mu da komai? Yanzu kana gani abinci ma neman gagaran mu yake. Dubi fa ga irin kayan kicin ɗina duk na sayar da su, tukwane biyu ne da plate biyu sai flask ɗaya. Yanzu to ya za a yi? Ai sai mu san yadda za a yi, sai mun yi haƙuri yanzu dai a sai da filin nan kawai. To sai da filin za a yi? Ta ce raba shi biyu, raba shi biyu za a yi, sai a sai da rabi kawai. Ce to shi kenan. Ta zuge jaka ta fara binciken takardun nan, bata ga komai ba. Nan da nan ta zazzage jaka, tana zazzage shi ta bata ga komai ba. Ta dubi Nura ta ce, ni kan ka sauya musu wajen ajiya ne? Ya ce a'a. Wani irin sauya musu wajen ajiya kuma? Ta ce to ka ga dai babu komai. Ta zazzage masa jakar, ya ce haba dai. A nan take ta so karɓi jakan, jiki na rawa, ya ga babu komai. Ya ce an kwashe wallahi, an kwashe wallahi. Ta ce kamar yaya? Ya ce gashi nan babu komai. Ta ce kuma ba sauya gurin ajiyar nan kai ka manta ba Nura? Ya ce wai ke to ta ma kike tunani zan sauya musu wajen ajiya ba bayan kuma na san babu mai shiga ɗaki na? Ta ce to karuwan nan da ka kawo wadda Ismail ya kore ta ita ne ta sace mana. Ya ce a'a ba ita ba ce, Haule mai aiki ne ta sace. Ba na ce ta gyara mini ɗaki nan ba kuma ita ne ta sace miki gwalagwalai? Ta ce haka ne fa, lallai kam ita ce ta sace su. Ya ce mun shiga uku kenan yau dai, ga shi babu Ismail bai da ba, babu ma shi a wayarsa, yanzu ya zamu? Sun yi tsid, zuciyoyinsu na harbawa kawai, basirarsu ta gama karewa. Ta taso ne dama na sata ne, to dama abu ba halak ɗinka ba, bare kuma ba mallakinka ba. To sun koma wurin shi, dukansu sun yi tsuru-tsuru ne kamar ka ce kyat su ruga da gudu. Nura ne ƙarfin halin cewa, mama anya kuwa lamarin Ismail akwai gaskiya a cikinsa? Ni fa lamarin shi ya fara bani tsoro. Ta ce ni ma dai na fara tsorata Nura, kaga dai shiru shiru babu wayar shi. To amma abu ɗaya ne da nake gani yake bani ƙwarin gwiwa, ka san Ismail yana da wani abu guda ɗaya a halayensa, za ta iya yiwuwa ya min hakan ne, sai dai kawai na gan shi kwatsam, duk da dai abin da yake ya yi min alkawari, ka san dai ya sha yi mini wasa makamancin hakan. Ya ce haka ne kam, ke babu wani abu yanayin wannan, amma fa ai ba ƙaramin abu ba ne wannan, fa babban abu ne. Ta ce to bari in ƙara kiransa mu gani man ko zai shiga. Ta kira wayan Ismail a kashe, hakan ne ya ƙara tayar mata da hankali, don haka ta yi tagumi sai hawaye ya soma gangaro mata. Gashi a halin yanzu babu wata wadatacciyar lafiya da ta wadace ta tun da dai daga lokacin da Haule ta sace gwalagwalan nan nata ta samu hawan jini. Shikenan yanzu hankalinta yana tashi, ciwo zai tashi, a cikin matsala take sosai. Shi kuwa Nura dama tsawon Yawon iskancin da yake yi ya ƙare, domin ko babu kuɗi babu mota, dama ga kuma na ƙasa ta hana shi, bata hana shi dandinsa ba dai. To amma yanzu kam da yake akwai kuɗi, hakan bai hana shi ba. To yanzu kuma babu komai, baya zuwa ko ina, sai dai kawai dole yake zaune sai sake-saken zuci da kuma kalle-kallen fina-finan batsa da yake domin samun nutsuwa. Tur da wannan halayya, Allah ka shirye ire-irensa masu yin wannan ɗabi'a domin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen abin da yake faruwa, halin da Hajiya Bilki take a ciki. A can gefe guda kuwa, na dawo ne na tarar da Rauda ciki da yayi nauyi sosai har ya bayyana, kowa ma ya sani, kamar yadda cikin Hajiya Fatima ya bayyana a halin yanzu haka ita ma kowa ya san ciki gare ta. Haule dai kam wani matsanancin zafin kishin Rauda take ji, musamman ma idan ta kalle ta da cikin nan irin wani turtsitsi da shi a gaba, kuma ga wata shagwabar da take yi wa Momi tana rarrashinta. To Momi kenan, ina ga shi kanshi Ismail ɗin kuma. Wani irin kishi ne ta so turnuƙe ta lokacin da Raudat ta shigo da flask ƙato a hannu ta dire a kicin ɗin nan, domin a kicin ɗin ta same ta ta ce mata, "Ina buƙatar ruwan tea ne, ruwana ya ƙare." Haule ta jiyo ta yi mata wani irin kallo tare da taɓe baki ta ce mata, "Baki ganin aiki ya min yawa ne? Nawa zan kasu ne kam? Ba ni da lokaci, sai ki ƙara, sai ki kira Maimuna ko Asiya wata ta dafa miki, in kuma ba sa nan sai ki shigo ki dafa da kanki, domin jiki bai fi jiki ba." Raudat tana jin abin da ta ce, ranta ya mugun ɓaci matuƙa, ta kalle ta a hautsine ta ce, "Ina aikin da aka ɗauko ki ki yi kenan? Aikin da aka ɗauko ki ke fa kenan a gidan nan don ki samu kuɗi. Ai bai dace kuma a ce kina karaya da yawan aiki ba, domin kuwa 'yan ƙauye an san su da jure aiki ba kaɗan ba, shi yasa ma aka zaɓo ku don ku yi aikin nan." Wannan magana ne yawa Haule zafi, don haka sai suka hargitse har ta jawo hijabin Raudat za ta dake ta kawai, har ta ƙara kai ta dake ta ma ta ƙara kai mata duka, sai ga Momi ta fito. Ganin hakan ne yasa cikin ihu da ƙaraji ta ce, "Ke, ke, ke, Haule, Haule, menene haka? Ya zaki min barna haka kuma?" Haule ta tsaya tana ta huci. Momi ta iso inda suke ta ce da Haule, "Ciki gare ta, cikata." Haule ta cika Raudat. Momi ta ce, "Raudat, me ya haɗa ku?" Nan take ta sanar mata abin da ya faru, ta ce da Haule hakan aka yi, ta ce haka ne. Momi ta ce, "To ke Haule, bai dace a ce kin aikata haka ba, har kawai zaki hauta da duka, baki ganin halin da take ciki ne? Idan kika illata ta fa zaki jawo min babban matsala da asara. Kin san dai hankalinku gaba ɗaya ba zai kwanta ba. Kin girme ta nesa ba kusa ba, kuma ban ga abin da ta yi miki mai tsanani ba da har zaki zai kai ga duka bayan kina ganin halin da take ciki. Ai ko da uwar da ta haife ta yi wa laifi, to na tabbata ba za ta dake ta ba, za ta ƙyale ta saboda cikin da take ɗauke da shi. Kuma ni ban ma ga abin da ta yi miki mai tsanani ba da har za ki cikume ta da kokuwa. Sai dai dama idan akwai wata a tsakaninku shine kawai." Jin abin da Momi ta ce sai Haule ta soma mita tare da cewa, "Ai dama na san bayan ta zaki goya saboda sirikar ki ce ita." Momi ta ce, "Au, saboda na gaya miki gaskiya shine zaki dinga min mita?" Haule bata fasa maganganunta ba har sai da ran Momi ya ɓaci, domin ji ta yi Haule na cewa wallahi in ta ƙara yi min ba ciki gare ta ba, ko uban menene a jikinta sai na lakaɗa mata shegen duka, sai dai duk abin da za a yi a yi. Momi ta ce, "Haule kenan, ni kike faɗa ma wannan maganar?" Shiru tai tana murguɗa baki sosai rashin kunyan da ta yi wa Momi a ranar. Momi ta dubi Raudar ta ce, "Je ki ɗakin ki ki huta, za a kawo miki ruwan zafin ɗi. Kada ki kuskura ki sake fitowa." Haule na ji tana cewa, "Allah ya sauwaƙe na dafa mata." Bata isa ba. Momi ko kallonta bata yi ba, ta nufi ɓangaren ta ta zauna ta danna wayar ta ta lalubo lambar mai gidanta Alhaji Hamisu, wato Daɗi kenan, da yake zaune da Ismail dan ganin ya samu lafiya. Yana ɗaga waya kawai ya tambaye ta lafiya, ta fara yi masa bayani. Ya mai jiki? Ya ce jiki da sauƙi. To dama na kira ka ne akan maganar Haule. Alhaji, na gaji da halin da Haule take min, haƙuri na gama ƙarewa da ita tun kafin ma ta yi mini asarar da ba zan iya dawo da ita ba. To zan sallame ta kawai ta bar gidan, kar da jawo min asara, domin ban san da idan da zan kalli Ismail ba idan har ya san abin da yake faruwa. Alhaji ya ce, me kuma ta yi? Ta kwashe abin da ya faru ta sanar. Ya ce, to kin ga na lura da take-takenta ne ma tun ba yau yarinyar nan, don haka babu wani uzuri da zan ƙara ɗauka yanzu ne ma ki sallame ta, kuma ba wai barin ta zaki Har wani lokaci ko kuma ta tafi da kanta ba. A'a, ki shirya da kanki, ki haɗa mata 19 ta arziki da abin da zaki bata da haƙƙinta. Na miki izini, gobe gobe ki je ki damƙa ta a hannun iyayenta. To shikenan, Allah ya kai mu gobe. Na ce to kuma kada ki yi haka fa, saboda ki samu damar haɗa abubuwa da zaki ki ɗauki lokaci. Ta ce to. Daga nan ta kashe waya. Bayan ta kashe ne ta soma tunanin to me za ta haɗa wa Haule domin ta sallame ta. Nan da ta yanke shawara ta bata kuɗi kawai. Don haka ba taɓa faɗa ma Haule cewar za ta mai da ita gida ba, don gudun kada haushin hakan ya sa ta cutar mata da Raudat kafin goben, domin duk abin da ta yi wa Raudat, ko da za a ɗauki mataki, to na banza ne, tunda ta riga ta cuce ta. Don haka kawai ta ce kafin ta aikata gara ta yi maganin abin kawai. Bayan gari ya waye ne Hajiya Fatima ta yi kiran Haulatu akan maganar tafiyar ta da za ta mai da ita gida don ta sama wa kanta lafiya, domin haka har ta sanadin zubewar cikin Raudat, to bata san halin da za su shiga ba, bare ma Ismail idan ya hakan, to gidan su lallai gidan duniya ya musu kaɗan. Haka dai suka rabu suna kewar junansu, har Momi ta mata alkawari za ta dawo da zarar ta haihu. Da suka rabu, Rodin na kwance a ɗakinta tana ta bacci, sai wayar ta soma ringin. Ta farka, da ke ba ta da nauyin bacci, ta ɗauki wayar cikin magagin bacci ta ce hello, ba tare da ta san ko waye mai kiran ba. Muryar ce kawai cikin taushi game da alamun rashin lafiya ta watsakar da ita lokacin da ya ce, "Raudat, bacci kika fara ne?" Ta tashi zaune ta ce, "La, ya Ismail, ya jikin naka, ka samu sauƙi ne? Na yi ta kiran Daɗi yana ce ya ce babu baka, ai ba yanzu ba, domin an yi maka aiki kana cikin wani hali." A sanye ya ce, "Yanzu ma Raudat ina cikin jin ciwo ne, saboda na jima ne ban ji muryar ki ba, shi yasa kawai na matsawa Daɗi akan ya kira mini ke. Shi yasa ya ce zai ya tambayi doctor zan iya kiran waya, shine ya ce eh, zan iya kira, amma na tsawon minti 5 kacal." Ta ce, "To ai hakan ma an samu, ya jikin jiki da sauƙi?" Ta ce, "To Allah ƙara lafiya, amin. Ai Daɗi ya faɗa min cewa zan koma gidanka kafin ka dawo." Ya ce, "A gidanmu dai." Murmushi ta yi ƙayatacce ta ce, "To shi kenan, gidanmu." Ya ce, "Yau ko ke fa, to yanzu yaushe zaki koma?" Ta ce, "Ina ga dai nan da sati ne, domin na riga na yi nauyi yanzu." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Nauyi kuma na mai Rauda?" Ta ce, "A'a, ina nufin jikina ne yake mini nauyi, shi yasa." Haule na zuwa bayan ta gaishe da Hajiya Fatima sai ta ce mata, amma fa kafin nan kada zai ku manta, kun ga abin da ya faru tsakanin Haule da Raudat, inda har Hajiya Fatima ta mai da ita. Kafin dai ta mai da ita, ta kira ta har ma sun ɗan yi gwagwarmaya, har inda take ce mata, bayan da ta kira ta, ta zo ta gaishe ta, sai ta ce mata, "Abin da yasa na yi kiran ki zo shine Alhaji ne ya yi min waya ce na sallami kowace yarinya domin ta tafi gidan iyayenta su mata aure. Zaman ya isa haka, gara kuma ku je gaban iyayenku. Don haka ne na kira ki domin in sanar miki yanzu dai zan mai da ke gida da kaina kamar yadda na je na ɗauko ki. Sannan ya ce idan bikin ki ya taso ki sanar da shi, zai miki komai na biki." Haule tuntuni hankalinta ya yi ƙololuwar tashi kan maganar nan. Sai ta ce da Hajiya Fatima, "Mommy, dan Allah idan akan abin da ya faru jiya ne, na tuba, ki min aikin gafara, wallahi ba zan ƙara ba." Hajiya Fatima ta ce, "A'a, ba wai hakan ba ne, kawai dai ki shirya mu tafi, ni na shirya." Duk yadda Haule ta so ta sha kan Hajiya Fatima, abin ya tara, don haka sai ta tashi rai a ɓace ta je ta kama haɗa kayanta tana kuka. Domin ko kaɗan ba ta son komawa ƙauye, sai da ta yi nadamar abin da ta yi wa Raudat ba kaɗan kaɗan ba. Saboda son zuciya ne. Yanzu kuma ta gane bambancin da ke tsakaninta da Raudat, domin Raudat surka ce, ita kuma mai aiki ce kawai. Wannan ne yasa ta shirya cikin ɓacin rai kawai ta ce su je. Bayan da suka isa ƙauye ne iyayenta suka yi farin ciki matuƙa. Hajiya Fatima ko zama ba ta yi ba, domin kuwa sun gama yini a hanya. Haka ta wuce gida. Bayan da ta dawo ta kawo kuɗi mai yawa ta basu, suka yi godiya. Ta ce kuma in bikin Haule ya zo za ta yi mata kayan ɗaki, don haka a sanar da ita. Suka ce Allah ya sa, za su sanar da ita. Lokacin da za ta taho kuwa, Haule har da kuka ta yi, ita ma sai da ta yi ƙwalla domin sabo. Haule tana da ƙoƙari a gurin aiki duk da rashin kirkinta. Hajiya Fatima ta zauna da ita tun tana yar madaidaiciya, domin aƙalla Haule yanzu ta yi shekara 10 a hannun Hajiya Fatima. Shi yasa suka shaƙu da halayen Haule, duk ta jure zama da ita. Kawai dai yanzu ta ga za ta jawo mata taɓargaza ne yasa ta dawo da ita. To kun ji fa, wannan shine takaitaccen yadda har suka ga suka yi haka. Shi ne takaitacce. Yanzu kuma bari mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gina ne kawai ya riga ya mini nauyi, shi yasa. Ce to maza ki je ki ga likita mana, ni fa bana so ki zauna da ciwo. Ta ce zan je gobe. Ce lallai kan ki je, domin kuwa na zama dole ki kula min da lafiyar ki. Ta ce haka ne, ai kar ka ji komai ya Ismail, cikin matsanancin farin ciki za ka riske mu insha Allah. Ya ce to Allah ya sa. Daga nan suka yi sallama ta koma ta kwanta. Hajiya Bilki dai a halin yanzu kan abu ne ya ƙara taɓarɓarewa, domin kuwa ba su da komai a rayuwa yanzu, abinci ma fi ƙarfin su, sai 'yan kame-kame da suke wataran wataran su ci, wataran ba za su ci ba, a haka suke. Sai dai gashi nan suna ta rayuwarsu, sai da suka sai da komai nasu sun zama almajirai ƙarfi da yaji, daga su sai filin gidan nan, ko kuma katifar arziki ma ba su da shi, domin sun sayar da tasu masu kyau sun ɗibo ta ɗakin da Haule take ciki da na Ismail suna kwana a kai, wato kowa dai ya ɗauki ɗaya ya kai ɗakinsa sun ajiye. Sau tari Hajiya Bilki tana neman abubuwa gagara, haka zalika kuma sau tara tana nemo dillalai akan a sayi gidan nan. Duk dillalin da ya zo sai ya ce ta kawo takardun gidan, in babu ba su ƙara dawowa, kuma da yake ba haƙƙinta ba ne, ba ta tsiye basirar ta je ta yi wasu ma ba su dawo mata ba. Yau ma dai suna zaune ne suka bi suka bi sun bi duk sun rame. Hajiya Bilki ta yi baki, wadda bakin ta ya bayyana, da yake dama baka ce tilis, bilisin ne mai da ita fara. To yau dai an waye gari babu kuɗin sayan mai, ga rana duk jikin nan babu, ta rame sai wani bakin ido kamar kura. Ta dubi Nura wadda wando ma idan ya saka a jikin shi sai yayi faci da ciko saboda tsufa, da wata yamutsatsiyar t-shirt ɗin shi yana zaune ko waya ba shi da ita. Ta ce masa, Nura, bana son in ci, bana son in amincewa kaina ne cewar Ismail ne shi ya yashe mai gudu. Zuciyata tana ta ziga ne akan yarda da hakan, ni ce dai kawai na ki amincewa. Nura ya ce dama kin amince ya fi miki, ko za ki samu sama mana mafita, domin ko Ismail gudu yayi tuntuni ne, na tabbatar wa kaina haka. Hajiya ta ce idan dai har da gaske gudu yayi, to menene abin yi yanzu? Na farko ba mu san ma inda yake ba, bai bar mana wata shaida da za mu gane inda yake ba kuma. Nura ya ce haka ne, a lokacin da giyar kuɗi take bugar da mu, ai kowane ɗan iska idan ya kwaso ya zo mana kwasowa muke kawai mu ajiye ba tare da mun san asalinsa ba. Yanzu kuma duk sun ƙaura sun guje mu, su ɗan mu Abba ma mun san inda ainihin garin iyayensa suke ne? Kaga ba mu sani ba, sai gashi sun yi rayuwarsu da mu sun bar mu haka, idanunmu sun rufe. Ismail ya zo mana da kamannin 'yan iska, muka karɓe shi hannu biyu, ya raba mu da yaranmu da komai da komai, ya raba mu da su duka, amma ba ɗan iska ba ne, domin wani irin tarihi ne daga baya shan giya, baya shan giya, baya neman mata, shi fa ko taba baya sha. Kin ga wannan kaɗai Hajiya abin dubawa ne tun a baya, amma ba mu duba hakan ba. Da ce to yanzu dai ya zamu? Ya ce ai dole ne ma mu fita neman abinci, da haka sai mu san mafita. To ta ya kake gani? Ka san dai mutanen gari ko sun gane mu mun karya, da zaran saka to wallahi za su zo su ƙone mu ne da ranmu, domin mun yi zalunci ba kaɗan ba. To yanzu ke waye zai gane ke haka yadda kike? Babu. Kin ga ko yadda kika dawo babu kin kallo fa, ba ki kallon madubi ne? Yace madubin ma rabon da tace madubin rabon da na kalle shi tun yaushe har na manta. Yace eh to ki fita kawai, babu mai iya gane ki. Ko Ismail ɗin nan idan ya ganki zai mance da ke, domin kin yi baki kin rame, tsufanki ya fito fili. Ta ce kai tafi can sakare, wani irin tsufa, wahala dai kawai nake sha. Ya murmushi ya ce to ki zauna ne zan jarraba fita domin yin wani abu da ya kamata, ko da maula ne ta hanyar ƙarerayi. Ta ce to shi kenan, wataƙila kai za ka samu, amma alhazan da muke hulɗan arziki da su kowa ya guje ni. Nura, waye ma zai saurare ka ne? Ta shiga ta lissafa masa sunayensu, kaga Alhaji wane kaza da kaza mun yi faɗa da shi, shi kuwa wane mun yi kaza da shi, kaza ta haɗa mu. Ya ce ƙwarai kuwa, ki manta da waɗannan, domin dukkansu da kika gani haka suke daban. Ne zan fita in sanya ya zan yi, ai ba za a rasa nono a ruga ba. Ta ce to shikenan, amma dai ka kiyaye. Bai dawo ba sai kusan ƙarfe 3 na yamma, ya zo musu da kayan abinci da naman kaji ɗanye. Hajiya Bilki ta yi ta murna, ta ce ina ka samu kuɗi haka ka sai kayan abinci? Ce cikin kasuwa na je ina yanko aljifin garori 'yan ƙauye. Ta kwashe da dariya, wai ya ce garori 'yan ƙauye. Wai dan Allah Nura, ka kiyaye fa kada wata rana a kama ka. Kaga idan ka shiga hannun hukuma to ban san yadda za mu ƙare ba, domin kuwa Mu fa tsofaffin masu laifi ne, babu abin da za mu yi kwarjini da shi, babu kuma abin da za mu yi kwarjini da shi, domin ta ƙare mana gaba ɗaya. Ya ce ai babu ji, ina fa aiki na ne da iyawa, ku ji mutanen banza, ko kuma in ce uwar banza, domin duk uwa ta gari ta fi son ɗanta ya shiryu, ba wai ta dinga tura shi akan hanyar halaka ba. Amma fa ita kuwa gogar taku har gyara masa hanyar ɓata take. Yawwa, wannan kenan daga littafin Gidan Gadara. Wata rana yau ya kasance wata safiyar Litinin ne, Nura ya fita yawon satansa, sai kuwa bi bakin titi yana ragaita domin yana yin abinsa ne da iyawa. Yau ma dai in ya yanki aljihu, gobe mashin zai sata, jibi dabbobi zai sata. Kwatsam yana tafiya sai ya hango Faruk ya tsaya da tsaleliyar motarsa yana sayan tufa, wato apple, a gefen hanya kenan. Bayan ya gama saye ne ya mika kuɗin aka bashi. Kai ai Nura na hango shi, kusan ma su ma sun yi mugun kama da Ismail. Nan take cikin gudu da sauri ya iso ya biyo shi. Ai kafin ya zo ya hau mota ya soma kiran Isa, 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 tsaya mana. Ina Faruk ko gowa bai yi ba, domin kuwa ya hango Nura, duk da cewa dai bai san Nura ba, to lallai ya san cewa ya san Ismail, don haka ma bai tsaya ba, bai zo bare kuma ya ja masa wani abu, ya ja motarsa ya gaba abinsa. Nura da sauri ya dawo gida, samu Hajiya Bilki tun daga bakin gate take ta kwala mata kira, mama, mama, ki zo ki ji abin mamaki. Jiki na rawa ta taso tare da faɗin, Nura lafiya? Ya ce mata, ai yau na ga Isa. Ta ce, ka ga Isa? Wani Isa? Isa dai wannan namu na nan gidan? Ko shakka babu Isa na gani mama. Ta ce, yana ina yayi? Me yasa baka bi shi ba? Ya ce, na bi shi? Bai waigo ko kallo na ya ba fa, ina ta kira. Yayi kuɗi, ya gajarce, ya yi jiki sosai, ya ɗan dawo ɗan lukuti da shi, duk wannan tsayi nashi da ƙiran ƙarfi babu. Mama ta ce, yau ya samu kuɗin banza, ba dole ma ai haka ba. To me yasa ba za ka ɗauki lambar motarsa ba? Ai wallahi ko yana ƙunzugu da bala'i da sai ya biya ni kuɗaɗe na. Tabbi jan, wato ma Isa ashe cuta ta yi shi ma, ai ko zai gane kurinsa tunda hanyarsa ce. Ka yi ƙoƙarin ɗaukar lambar motarsa ne zan sanya za a yi. Mace to shi kenan, zan ƙoƙarta hakan. Ta ce lallai yaron nan bai sani ba ne, lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ba zan kashe shi ba sai na sa an gana mishi nau'ikan azaba kala kala, sannan a shaƙe mini shi. Ta ɗauko wayarta wadda ta ƙi rabuwa da ita duk talauci saboda zaton ko Isa zai kira ta. Take ta sake kiran lambar Isa a kashe, wayar uban gidan nasa mai mayafi ma a kashe take. Don haka ta yi kwafa kawai ta ajiye wayar, tana jijjiga kafa tare da cizon leɓe, zuciyarta ta cike da masifa da bala'i. A gefe guda kuwa ya kasance a can yau ne ranar da za a kwance wa Ismail fuskarsa domin ganin kyan aikin da aka masa. Tuntuni ya ɗaukanta akan ya gane kuwa an gama buɗe bandejin nan tsaf, gabansa sai faɗuwa ke saboda bai san abin da zai gani ba, domin ya yi wa matarsa alkawari zai sa a sauya masa fuska, domin kuwa ita ce a bar santa. Bayan an yi aiki an warware bandejin ne aka ba wa Ismail madubi domin ya duba fuskarsa. Yana duba kuwa ya yi murmushi. Bayan da ya sha bayan a da ya sha lugudan faduwar gaba na ya zai riski fuskar tasa cikin fuskar nan nasa har ma ta fita da tsaruwa da kyau, sai wani daɗi da farin ciki da ya kama shi. Nan take rungume Dr. James yana masa godiya domin kuwa ya masa aiki mai kyau. Cikin harshen Turanci yake gode masa a lokacin da likita yake cewa, kar ka damu Ismail, ai duk abin da kaga an yi maka to kuɗinka ne, domin kuwa komai da ka sani na rayuwa baya samuwa sai da kuɗi. An kashe kuɗi masu yawa amma an samu biyan buƙata. Ismail ya ce haka ne kan, ba damuwa. Ya ƙara kallon fuskar nan nasa tamkar Ismail ya yi murmushi ya ce, na ji daɗin haka sosai, siffata ta da ta dawo har ta fi ta da kyau. Yanzu menene dokoki? Ya tambayi Dr. James. Dr. James ya ce babu wasu dokoki sai dai doka ɗaya ta kada ka yarda ka yi amfani da kowane irin mai sai basilin, shine kawai zaka dinga shafawa, zaka ga kullum kana ƙara kyau. Ismail ya ce ba damuwa, ai ni ɗin nan da ka gani ba ni da ra'ayin wani mai idan dai ba basilin ba. Kaga kuwa wannan yayi daidai. Abinci fa? Ba wani abu. Ya ce komai zaka iya ci, nama duk kalar da kake so zaka ci. To na gode. Bayan kamar kwanaki 3 da kwance aikin nan, sai Daɗi ya ce to yanzu ya dace mu je gida domin kawo ƙarshen rikicinmu da Hajiya Bilki. Nan take Ismail ya je yana ɗauki ya tafi kawai, domin shi ma ya matsu ya kawo ƙarshen Sheɗancin nan nata, duk da cewa ya riga gama yaƙar ta, saura ƙarashe ta ne kawai. Yaƙi ne ya yi shi ba tare da makami ko kuma asarar rayuka ba, domin ya yi aiki ne cikin ilimi da hikima da addu'a. Yau dai kusan sati 2 kenan da dawo da komawar Raudar gidan da aka kera wa Ismail domin tarewa. Wannan gida da ya ji komai da komai ya haɗu ba kaɗan ba, iya haɗuwa tun daga bakin gate zaka gane gidan ya haɗu sosai. Tsayawa ma a faɗa muku irin tsarin gidan ɓata lokaci ne a gare ni, don haka zan wuce kawai. Haka dai suka shirya wa Rauda falon nan nata da ɗakin baccinsu da kaya na gani na faɗa, komai kuwa sabo ne kamar a ranar biki. Sai dai kuwa ciki ya yi zoƙar zoƙar da ita, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, sai wani irin kyau da ta yi, ta ɗan yi ƙiba gwanin sha'awa. Asiya ce take tare da ita domin kansu ya fi zuwa ɗaya dama. Rauda na zaune a gaban tafkeken plasma da yake falonta tana jonawa. Asiya ta taho ɗauke da kofi mai lemu mai sanyi ta miƙa mata, tana komawa kicin ta ɗauko wainar fulawa da ta soya mata ta kawo mata da roban yaji ta ajiye. Rauda ta ce, "Da Allah ki je ki soya wata idan babu, don wallahi zan iya cinye wannan." Ta ce, "Akwai mana, ba yanzu nake son ci ba." In ce ba kin san dai na sha tea da safe. Ta ce, "Ai kuwa za ta yi sanyi, kin san waina da zafin ta tafi daɗi." Ta ce, "Ke dai ki ci kawai, kuma ina miki addu'ar Allah ya sa in kika ci kada ki je ki amai, domin haka halin keke ina bakin cikin ki ci abu ki amansa wallahi." Ta ce, "To ya za a yi, bayan kaina ba ne kuma ai aman nan ya tsaya, jiya ban yi ba fa kuma yau ma ban yi ba." Ta ce, "To ni ma ai ba laifi, shi ma munafikin cikin dan dai kawai ya ga ubansa ya kusa dawowa ne ya sa ya haka." Raudar ta daka mata wani uwar harara ta ce, "Ke ni fa bana son shashanci, baki da hankali, dan nawa ne kike cewa munafiki?" Ta ce, "No, no, na fa mance, ba haka ba ne." Ta ce, "A to shikenan, kar ki ƙara hakan masoyi, kar ki ƙara ɓata wa masoyi na sunan shi." Ta ce, "Oke, masifa ko." Nan dai suka dinga barkwanci har wani lokaci. Asiya komai take yi a gidan nan, babu abin da Raudat ke yi sai dai ta ci ta kwanta kawai ko kuma ta yi kallo, da ke mai son nishaɗi ce. Tana nan a kwance a ɗaki misalin ƙarfe 7 na safe sai ga wayar Ismail, ta ɗauka cikin sauri domin ta san cewa sun kusa dawowa. Bayan da ta gaishe shi ne take cewa, "Ya jikin naka?" Yace, "Jiki ya warware, na dawo normal, ki taya ni farin ciki, Ismail ɗinki ya dawo." Ta waiga ta kalli dangame min hotonsa da ke gefen ƙaton gadon nan, ta murmushi ta ce, "Kai, ya Ismail ɗin ɗina na da ya dawo, kin fa na daban ne fa. Na ma wuce hakan ai, bari in turo miki hoton ki gani." Ta ce, "To ka turo." Nan fa take ta hau net, nan take turo mata hoton ya shigo. Ai kuwa sai da gaban ta mugun faɗuwa domin bata yi zaton haka za ta gan shi ba. Ta kira shi ta ce, "Na ga hoto, ko dai a hoto kai kyau haka ne kam?" Ta ce, "Hoɗi jam, ke dai babu kyau, ba zan turo miki ba da babu kyau." Ta ce, "Ai yanzu kam hakan ne." Ya ce, "To ki shirya ganin fuskata nan da ƙarfe 2 na azahar." Ai wani ihun daɗi da ta saka game da cilli da wayar ta fito tare da kiran Asiya. Asiya da take kicin kuwa sai da ta razana tana shirya musu abin karyawa, sai ta fito a firgice jin ihun da Raudat take, suka haɗu a falo. Ganin Raudat na dariya ta ce, "Dan Allah wannan wani irin hauka ne haka? Saura kiris fa sa zuciyata ta tsinke, wannan irin ihu haka kawai. Ai ke uwar mita, ya isa, yau da ya Ismail za su dawo. Yanzu yake faɗa mini, dan Allah a shirya masa abin tarba, me ya dace a yi masa?" Asiya ta ce, "To ki bar min wannan, ke dai ki je ki rangaɗa kwalliyar ki kawai, bari ma in fara shirya masa abin da ya kamata kafin ya dawo." Ta ce, "Ƙarfe 2 fa za su dawo." "Babu damuwa ai." Asiya ta ce, "Ai muna da isasshen lokaci." Nan fa suka fara shawarwarin abin da za su yi masa domin ya da su faranta masa. Ita Momi tana can gidanta, ita da Maimuna suna ta shirya wa Daɗi kayan kwalama da makulashe kasancewar za su dawo yau. Momi ne ta yi wa Rauda da waya ta ce, "Ina fata da ya faɗa miki yau za su dawo ko?" Rauda ta ce, "Ya faɗa mini, Momi." Momi ta ce, "Yawa, to ku yi ƙoƙarin shirya masa abin da zai ci domin kuwa zuwa yamma za su shigo." Rauda ta ce, "Momi, amma fa dan Allah." Sai ta yi shiru. Momi ta ce, "Amma fa mai Raudat, faɗa mana." Ta ƙunshe baki tana dariya ta ce, "Ke nake sauraro, faɗi duk abin da yake ranki, kar ki ji kunya, ni uwarki ce." Ta ce, "Dama Momi cewa ne da Allah yana dawowa ki turo min shi da wuri, kar ki bar shi ya zauna." Momi ta ce, "Allah na gode maka. A ce miki ne dama zan zaunar miki da shi a nan? To ni ko ruwan gidana ma ba zan ba shi ya sha ba, bare kuma wani abu ya je ya sha na matarsa mai kishinsa ta bashi. Mijina ni ma zan baiwa, ba ruwana da shi." Rauda ta ce, "Momi ki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba da Allah." Ta ce, "A'a, Ka ji ‘yar kan uba ko? Ai na gane nufin ki mana. Wato shine an za ki yi min haka kin matsu ki ga mijinki ko? Ko kunya babu za ki ce min wai kar in bar shi ya zauna. Kin yi masa toye-toye ko kada ya zo ya cika nan cikin shi nan ya ƙi cin naki. Dariya ta yi, ta yi shiru. Momi ta ce, to shikenan, ai ba sai kin ce haka ba Rauda, zan turo miki shi, bari su dawo ki taya shi addu'a kawai su dawo lafiya. Rauda ta ce, to momi, Allah ya dawo mana da su lafiya. Ta ce amin. Suka yi sallama. Har ƙarfe 3 ba su iso ba, nan haka momi ta kira Rauda ta ce, kin ga ba su iso ba har yanzu fa, amma dai sun ce mini suna hanya saboda ba su taso da wuri ba ne. Rauda ta ce, to Allah ya kasu lafiya, ne ma na jira na ji shiru ne na kira wayar a kashe. Ta ce haka ne, yanzu sun kusa isowa. Suna isowa kai tsaye gidan Ismail din suka wuce. Bayan an yi wa Ismail murna ne, momi har da rungume shi ta da suka je gidansu don daɗi ɗanta ya dawo, domin canjin fuskan nan da ya samu ya jawo ana ganin sa kamar ba Ismail ɗin ba ne. Momi ta ce, haba, ai gara ma ka cire wannan fuskan aron da ka sa domin bata dace da kai ba. Suka yi dariya, nan dai suka yi hotunan tarihi. Daga nan ya ɗauki mota ya hanzarta tafiya gidansa. Dama matarsa tana mata takaran cewar kada ta riƙe shi ya ci abinci a nan, gara kawai ya tafi. Ismail ya dariya ce, au, haka ta ce miki? Momi ta ce, ƙwarai kuwa, kai dai ka je, farin ciki yana nan yana jiran ka, sai ka je zaka gani. San bai ma gane nufin momi ba. Shiryawa kawai ya ɗauki jakarsa da ki na wata haɗaɗɗiyar mota baka ya fice. Raudar kuwa wanka ta shirya ta yi cikin doguwar riga da after dress da baƙin wando, sai wata kyakkyawar t-shirt da ta saka baka kalar wandon. Duk da tudun cikin nan nata da ya fito ya mata cikas, amma ta yi kyau. Ta kama gashin nan nata da baƙin ribon ta ɗaure, ta ɗaura ɗan kwalin after dress ɗin nan, ta yi kyau sosai tamkar wata balarabiya. Ta ɗauko kwalin sabon kaset za ta yi kallo, sai ta ji sallamar Ismail kawai. Ai da gudu ta cillar da kaset ɗin nan ta nufo shi, tana faɗin, oyoyo yaya, oyoyo yaya, sannu da zuwa, sannu da zuwa. A lokacin Asiya ta shiga wanka, ai ganin ta nufo shi da ciki ne kawai sai ya tsaya ya kame kam, sai da ta rungume shi ya dawo hayyacinsa. A razane ce tare da ina Rauda, ciki gare ki? Ta ɗaga kai game da murmushi alamar eh. Nan take daɗa rungume ta yana mai godiya ga Allah. Sun jima a haka sannan ta rairayo ta jikinsa suka nufi ɗaki. Ko ina ƙamshi yake tashi mai daɗi a gidan, kowane ɓangare kalar ƙamshinsa daban. Daga haka suka wuce zuwa ɗaki suka wuce, yayin da ita kuma Asiya tana kallon su, ita ma ta kasa ɗauke ganinta daga fuskar Ismail. Ya yi kyau sosai wallahi. Ya ce, bar wannan magana Raudat, ya jikin naki? Ita ce, to gashi nan ai muna nan muna ja. Ya ce, saboda me kika ɓoye min cewar kina da ciki? Ta ce, saboda ba za ka taɓa nutsuwa ba bare har kai aiki a samu ai nasara akan Hajiya Bilki, shi yasa na maka shiru. Yanzu kuma ai da komai ya daidai, gashi nan ka gani da idanunka. Oyo murna, oyo Allah, shi yasa mommy ta ce min in zo gida zan tarar da abin farin ciki, ashe wannan zan gani. Wannan kenan littafin Gidan Gadara. Daga littafin Gidan Gadara, littafin da ya samu rubutowa daga Amina Abdullahi Sharaɗani ko ɗan Hamza, na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A ci gaba da labarinmu na littafin Gidan Gadara kuwa, a nan take rungume ta cikin tsananin farin ciki ya shafa cikin nan tamkar ƙaramin yaro. Ya ƙi sakin Raudar sai da dabara ta ja shi zuwa bayi ta taimaka masa ya wanka, ya dawo ya shirya, suka ta kai shi dining room. Ya fara cin abinci, yana ci yana bata har suka koshi, sai ta rerera take kamar kwai, ko tafiya ma take yi sai ya dinga tallafo ta jikinsa. Wannan kulawa da yake bata ba ƙaramin mahaukacin son su ta ƙara yi ba, har sai da ta yi tunanin ita ma ta sanar masa tun farko da ta sha kulawa, sai dai kuma da ƙyar zai je a yi aikin fuskan nan a wannan ɗokin nashi. Har dare suna manne da juna cikin kulawa sosai. Asiya dai ganin yadda suke yi ne suka kasa fitowa falo ta yi, domin kuwa abin da kunya. Sai kawai kiran momi ta yi a waya ta ce, momi, a gaskiya ni kan ya dace in dawo gida yanzu na ba su dama su sake, in aka kwana biyu na da. Momi ta ce, to wa zai dinga musu aiki? Ai ga haka zaki haƙura ki zauna har su gama ɗaukin juna, ke dai ki dinga zaman ki a ɗaki, ki zo ki samu littattafai masu daɗi da faɗakarwa ki rinƙa karanta suna ɗebe miki kewa. Ta ce, to mom, bari in zo in karɓa kuɗi in siyo kawai.
Ta shirya ta fito ta same su zaune lokacin ana kiran sallar isha. Sai Rauda ta ce, "Ina za ki je a wannan dare, Asiya?" Asiya ta ce, "Momi sai ta ce in je in karɓi kuɗin littattafai in siyo su su dinga taya ni hira tun da ke oga ya dawo baki ta tawa." Rauda ta kalli Ismail suka yi murmushi ta ce, "Ni ma kuwa na san hakan ne, dole ne haka dan Daddy baya nan ne." Ta ce, "Lallai kam haka ne." Za ta wuce Ismail ya ce, "Asiya, dare bai ba, ba za ki bari sai gobe ba ki je ki siyo? Zan baki kuɗi." Ta ce to. Ta koma ta kalli Rauda cikin murmushi ya ce, "Rauda, kin fa kawo min farin ciki, wai ni ne zan ga ɗana na kaina. Kin je an yi scanning ne an ga me zaki haifa?" Ta ce, "Eh, an ce mace ne mai kama da ni." Yana jin haka ya san zolayarsa take, ya ɗan ja dogon hancinta ya ce, "Ke ni abokin wasan ki ne?" Ta ce, "Eh mana, ka Musa ne in nuna maka?" Ya ce, "A lallai kam za ku sha mamaki, domin kuwa na karkace komai malam kai shiru. Ai da kin bari na faɗa." Tana dariya ta ce, "Na ƙi ɗin." Wayar Daddy je ta katse shi, yana ɗagawa Daddy ya ce masa, "Ismail, layinka na gidan Hajiya Bilki yana nan ko?" Ya ce, "Yana nan, Daddy." "To gobe ka sa shi a wayarka, ka kira ta cewa ka gaya mata ka shigo gobe za ka zo za ka dawo gidan." Ismail ya ce, "Gobe kuma Daddy? A bari na ɗan huta mana." Ya ce, "Shikenan, ka huta, in ya so sai ka kira ni lokacin da ka gama hutun naka ka sanar mini, amma kada ka kuskura ka ce mini ka manta, kuma kada ka mance da zafi zafi akan bugi ƙarfe, in dai har muka yi sake to hannun agogo zai dawo baya." Ya ce, "Ba za mu bari ya dawo bayan ba ma Daddy, ai min afuwa na zuwa sati ɗaya." Ce, "Shikenan, an maka." Ya kashe waya. A gidan Alhaji kuwa yana kashe wayar ya dubi Momi ya ce, "Yaron nan da shirme yake, kin ji wai a bari ya yi sati ɗaya, bai san zaman nan namu da muka yi asibitin nan kamar akan ƙaya muke ba, domin ni na fi so na ga mun kammala aikin nan da ke gabanmu." Murmushi ta ce, "Ai kamar yau ne sati ɗaya kan Alhaji, kwantar da hankalinka, yaron nan ya maka biyayya akan yadda ya komai yadda ya kamata, saboda uzurinka bai taɓa zama ya zauna da matar shi na cikakken sati ɗaya ba. Wannan rabon ma dai Allah dai ya kawo ne ya kawo shi. To ai na amince ya zauna iya sati ɗayan, daga haka babu ƙari." Mara kunya kawai, ya san yana son matar ma har da cewa ya sake ta, ba dan mu ba ai da tuntuni an yi ba daidai ba. Momi ta ce, "Yau ai Alhaji, ka san lokacin fiskan nan ne yasa ta ce ba ta yi in ta kawo masa matsala, yanzu kuwa ai an gyara masa, kaga kuwa ba damuwa, yanzu sai su zauna su yi soyayya da matarsa." To shikenan, ya je ya ɗauko layin ta zo, shikenan su yi soyayyar ba damuwa. Alhaji ya ce, "To shikenan, da tsohon cikin nan ne za a yi soyayya, wani nishaɗi zai samu? Kina ganin fa yanda ni ma nake ta fama, ita ma ai haka take." Momi ta rufe fuska da jin kunya tana dariya ta rufe masa baki, "Kai Alhaji, kai dai baka da dama." Ina ko ya ga dama kamar Shamsu ya ga Maryam. To ai ita yarinya ce, za ta iya jure abubuwa da dama, ni ko babba ce. Kai Alhaji, kai Alhaji. To ai in ka lura ita yarinya ce, za ta jure abubuwa da dama, ni kuma babba ce. Dariya ya ce, "Eh to ni ma to in dai haka ne dole zan ƙaro yarinya ƙarama mai jini a jiki." Ta ce, "La la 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 Alhaji, ina ai wallahi ban amince ba, ba na son kishiya, kuma haihuwan nan ina yi dai bare a ce ba na yi, ko ma ba na yi tunda Ismail yana yi shi kenan, amma ba za ka auro min yar ciki na ba ta zo ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta caja min kai." Wace, "To ai sai ki haifa mini 'ya'ya biyar." Ta ce, "Na amince, ba biyar ba ko nawa ne, shikenan tunda kin amince." To Ismail kam dai sai yanzu ne ya ji daɗi ya san ya yi aure, domin zamansa kaf tun daga ranar ɗaurin aure bai samu wani jin daɗi ba sai a wannan karo. Yana mai alfahari da samun Raudar da ya a matsayin matarsa ta aure, domin ta dace da shi, sun dace da juna. Allah ya sa ya dawo komai shekewa Raudat, hatta wanka ma yakan yi mata saboda baya son ta sha wahala da tarairaya. Satin ma da ya cika, Ismail kin tafiya ya sai da Daddy ya zo gidan da kansa ya same shi a falo ya ce, "To sannu da ƙoƙari malam, haka muka yi da kai?" Ya ce, "A'a, yau nake son zuwa Daddy." Ya ce, "To tashi maza, ɗauko layinka ka sa a waya ka kira Hajiya Bilki ka faɗa mata cewar Ga kanan zuwa kai da mai mayafi kun dawo a yi maka kyakkyawan tarba. Ya ce to shi kenan. Ya je ya ɗauko layin nan ya zo ya saka a waya kira Hajiya Bilki. A lokacin kuwa Hajiya Bilki na zaune a falo tana cin wake da shinkafa, man ma babu na kirki, duk sun yi wani ƙoya-ƙoya da su saboda rashi. Nura ya ce inda za ki bi ta tawa mama da mun sai da wayar nan ma mun sayi abinci. Ta ce ba fa zan sayar ba wallahi, gara mu yi ta zama har lokacin da Isa zai gira. Mace to sai ki ta jira ai. Yana rufe baki wayar ta soma ringin. Hajiya Bilki tana tsuma ta ɗaga ganin Isa ɓaro-ɓaro akan wayar cewa take Nura Isa ne, Isa ne, Isa ne. Nura ya fatali da abincin yana tsuma ya zauna cewa yake sauri ki ɗaga mana kar ta katse. Tana ɗagawa ta ce hello Isa. Ta ma kasa nutsuwa ta ji me zai ce saboda ɗoki sai da shi kenan. Ta matsa ki nutsu man ki ji me zai ce miki. Jiki na tsuma ki saurara mana ki ji. Ta ce to shi kenan. Sannan ta ce Isa ya kake? Lafiya lau mama, ina so in shaida miki cewar mun dawo har da mai mayafi ga mu nan zuwa. Ta ce to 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 sai kun ƙariso, ina zuba ido Isa. Ta rungume Nura da murna ta ce shikenan talauci ya yanke daga yau Nura. To alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a littafin Gidan Gadara, wadda kuma duka-duka a nan zan ja birki in dasa aya, sai dai in ce ku min uzuri mu haɗu a littafin Gidan Gadara littafi na ƙarshe, wato littafi na 9 kenan. Don jin yadda za ta kasance sai ku kasance da ɗan Hamza tare suka fita, ku nema kawai ku sha labari.